Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Don fa ƙwarai da gaske akwai jerin wasanni da za a fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma manyan kungiyoyi irin su Real Madrid, Liverpool duk za su fafata wannan wasa a gasar cin kofin zakaru, tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ma za ta yi fafutuka na ganin cewar ta ci gaba da ceton makomarta a wannan gasa, ta kuma ci gaba da zama a wannan gasa. Dole mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Girona a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske. Kafin kuma daga bisani mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da abokiyar karawanta na Atalanta a birnin Bergamo ta ƙasar Italiya. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Salzburg ƙwarai da gaske. Saboda nan ma akwai rikici a gaban PSG, matsin lamba akan mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai daga waɗannan wasanni insha Allahu. Kafin kuma mu shiga sauran bayanai da muke ɗauke da su, sansanin Manchester City shirin su na tunkaran Juventus, Arsenal ma shirin su na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a wannan gasa na cin kofin zakaru a ranar Laraba mai zuwa. Kwarai da gaske za mu dubi shirye-shiryen waɗannan jerin kungiyoyi har ma da Manchester United, wanda ba tabbas akwai bayanai da suke fitowa daga sassa daban-daban dangane da ƙungiyar, duba da cewa ta raba gari da ɗaya daga cikin daraktocinta Dan Ashworth, wanda ake ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban bayan Ashworth ya ɗauki jakarsa ya yi adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan bayanai da suke ci gaba da fitowa. Kana za mu dangana sansanin Chelsea, nan ma mu ji bayanai ƙwarai da gaske dangane da ƙungiyar. Duba da cewa akwai shawara da ɗaya daga cikin tsaffin fitattun 'yan wasan duniyar ƙwallon kafa a ƙasar Ingila ya ba ƙungiyar ta Chelsea dangane da ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasan ta, wato ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ta Chelsea baki ɗaya. Za mu dubi duka waɗannan jerin bayanai ga baki ɗaya cikin wannan tattuna idan ka kasance tare da ni a daidai wannan gabar. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, dole ne tattauna za ta fara taɓa ne daga gasar cin kofin zakaru, amma kafin sannan an fidda jerin jadawalin wasanni, ko in ce tawagar 'yan wasa mutum 11 da suka fi taka rawa a duniyar ƙwallon kafa a shekara ta 2024, wato wannan jadawali na FIFPro, wanda ƙwarai da gaske na ka jadawalin 'yan wasa sama da 77 da aka ɗiba domin ganin cewa sun yi takarar neman shiga wannan wato jadawali ƙwarai da gaske. Yanzu an fidda jadawalin a hukumance, 'yan wasan da suka fi samun ƙuri'u an fidda su gaba ɗaya, kuma su ne 'yan wasa 11 da aka saka su a cikin wannan tawaga na jerin 'yan wasa mutum 11 da suka fi taka rawa na shekara ta 2024 a daidai wannan lokaci. Mai tsaron ragar Manchester City, Ederson, shine ƙwarai da gaske mai tsaron raga lamba 1 a cikin wannan tawaga. Bangaren tsaron baya akwai Dani Carvajal na Real Madrid, akwai ɗan wasa Antonio Rudiger na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kazalika akwai Virgil van Dijk na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. A gefe guda akwai Kevin De Bruyne na Manchester City da ƙasar Belgium, Rodri na Manchester City da ƙasar Spaniya, Toni Kroos na Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Jamus, akwai Jude Bellingham na ƙasar Ingila da wato Real Madrid, sai Kylian Mbappe na Real Madrid da ƙasar Faransa, Erling Braut Haaland Manchester City da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway, akwai kuma Vinicius Junior ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil da wato Real Madrid, wanda shine ya cika jerin 'yan wasa 11 kenan da suka fi takarwa a shekara ta 2024, kamar yadda wannan jadawali da kuma ƙuri'u da mutane suka jefa ya tabbata cewa ƙwarai da gaske su ne 'yan wasan da suka fi taka rawa a shekara ta 2024 kamar yadda bayanai suka nuna. Za ka ɗauka tawagar 'yan wasan City ne kawai da Real Madrid suka shiga cikin wannan tawaga gabaki ɗaya. Ederson Manchester City, ɗan wasa Rodri Manchester City, Erling Braut Haaland City. Real Madrid tana da Dani Carvajal, tana da Antonio Rudiger, Toni Kroos, Jude Bellingham, Vinicius Junior, mutum biyar suke da shi su kaɗai. Kuma sun yi ƙoƙari a shekara ta 2024, maganar gaskiya. Sun lashe gasar zakaru, sun lashe gasar La Liga, sun ci Super Cup na nahiyar Turai, sun kuma lashe gasar cin kofin Super Cup na ƙasar Spaniya na watan Janairu. Duk sun ci, ba abin mamaki ba ne ganin sa nan ƙwarai da gaske. Kuma dama ƙuri'u ne aka jefa, kuma bayanan ma sun tabbatar da cewa ɗan wasan da yafi kowane ɗan wasa samun ƙuri'a a cikin wannan jadawali shine ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙasar Ingila. Shine yafi kowa samun ƙuri'u. Dan bayanan sun tabbatar da cewa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya samu ƙuri'u 11,176 na jerin ƙuri'u da aka jefa, wanda kashi 54 na 'yan wasa da suka jefa ƙuri'a a wannan wato fafutukar neman lashe wannan kyauta duka Jude Bellingham suka zaɓa. 'Yan wasa fa da kansu suka zaɓi Bellingham. Shi yasa nace muku tintini da Bellingham ɗin nan kuka ɗora nauyin neman lashe Ballon d'Or na akan sa da tintini mun kata. Amma ba ku ji shawara na ba, kuna ta cewa Vinicius, Vinicius, gashi Vinicius ya ce an ce shi baki ne, an ce ba shi da kunya, an ce ba shi da da'a, duk ba abin da ba faɗa kansa ba. Me hakan ta haifa?
Ta haifar muku da bakin ciki ne kawai. Akwai kyautar Ballon d'Or kai bari Barcelona suka cuko AC Milan suka ci abin ya muku yawa ma wannan makon. Sai a hankali da kun goyi bayan dan wasa na da duk hawayen ku ya share muku kai tsaye na ga maka. Amma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda tabbas tana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a gasar cin kofin zakaru. Maganan jerin 'yan wasa da suka fita karawa ba ta shi ake ba. Bukansu wanda ya mutu tsafi ya kare, Toni Kroos yana cikin wannan jadawali. Yanzu babu shi a tawagar Real Madrid. Lissafi ya kunce ƙungiyar a tsakiyar fili ba kanta. Amma kafin mu je wannan karawa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ce za ta fara murza leda tun da misalin ƙarfe 6:45 a wannan gasa na cin kofin zakaru. Za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona, wanda kamar da muka sani Girona dai ƙungiya ne wanda ta shiga hannun Real Madrid. Real Madrid ta ba ta ruwa a ƙarshen makon da ya gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kuma a wannan gasa na cin kofin zakaru ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona gwagwarmaya kawai take malam ina gama. Su ne a mataki na 30, har PSG da suka lalace sun doke su da ƙyar makon da ya gabata na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru kafin hutun da aka samu, suka samu nasarar doke Slovan Bratislava a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shine kaɗai nasarar su guda ɗaya tak, kuma suna mataki na 30 ne ma a jadawalin wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakan. Malam Girona gwagwarmaya kawai suke, sun je sun kai kansu abin da ya fi ƙarfin su ne, musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmayar da suke a wannan kakar. Kuma ka duba ka ga cewar jerin 'yan wasan su Artem Dovbyk, Savinho, Eric Garcia, Yan Couto da Alex Garcia duka sun tsallake sun bar sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske. Shi yasa suka kwashi maki 22 kacal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a wasanni 16. Gwagwarmaya kawai suke malam. Mun ban ga laifinsu ba. Tawagar da ta lashe musu gasar fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga, an sayar da 'yan wasa da yawa daga cikin su kamar da na lissafa maka a daidai wannan lokaci. Ana magana kusan mutum biyar. Kaga ko duk tawagar da aka ce fanar da mutum biyar a tawagar farko, ka san an samu damuwa. Shi yasa yanzu ga baki ɗaya mai Horison yana yunkuri na ganin ya saito kan ƙungiyar ne. Kuma abin da yake ba bani mamaki shine ko masu mallakin wannan ƙungiya su ne suke da mallakin Manchester City. Duk mallaki ɗaya ne. In ka duba sunan gaba rigarsu ma za ka ga duk ɗaya ne. Saboda wato kamfani ɗaya ne mai mallakin ƙungiyar, Sheikh Mansur ne duka yake da su. Ban san me yasa wannan ƙungiyar ta zama da cewa ana cefanar da 'yan wasa City kuma ba a cefanarwa ba. Dan 'yan wasan da suke da shi masu nagarta ne da ya kamata su riƙe su su taimaka musu murzali da a gasar cin kofin zakaru, amma duk sun watse sun bar su a ruwa. Kuma gashi wannan kakar gwagwarmaya kawai suke mataki na 30. Daga zanin sun yi rashin nasara a wannan kara shikenan ta kare. Kuma Liverpool a wannan kara za ta shige shi ne da kwancin hankali tare da lissafin cewar tabbas hankalinsu a kwance ke, saboda su ne a saman teburin wannan gasa. Kuma idan suka samu nasara a cikinsa shikenan magana riga da ya kare, sai dai su lissafin karewa a mataki na farko ma gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan sabon jadawali da kuma sabon tsari da aka kawo dangane da wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Liverpool ta doke dukkan jerin ƙungiyar da ta tunkara a wannan gasa, ita kuma ta samu nasarori gabaki ɗaya, shi yasa take saman teburi da cikakkun maki 12 bayan wasannin ta guda biyar da ta murza a wannan gasa na cin kofin zakaru gabaki ɗaya, ko in ce wasa huɗu kai. Eh, wasa huɗu, wasa biyar aka buga, suna da maki 15 kenan. Ya kware da gaske. To kaga lissafi ya riga da ya kammala wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan gasa. Sun riga sun tsallake, sun samu tikitin danganawa akalla zagaye na wato 16 a wannan gasa ta hanyar fafata wannan wasanni da za a buga na guda ɗaya na wato ana iya cewar wasanni ne na share fage domin neman gurbin shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. A ba su ƙoƙari ba kenan. Kuma nasara a wannan kara zai ƙara tabbatar da cewar ƙungiyar ta shiga fafutukar karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru daga zarar an karkare waɗannan wasannin rukuni ƙwarai da gaske. Kuma gashi sun wato tsallake ƙarshen mako ba tare da murza wasa ba, sun fafata wasan ko ce wasan da ya kamata a ce su fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Everton an ɗage shi saboda ƙungiyar ta Liverpool wato iska da aka samu a wannan yanki ya tilasta an ɗage wannan wasa. Za su shiga wannan kara da Girona hankalinsu a kwance ba tare da gajiya ko kuma nauyin fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton wasan hamayya na birnin Merseyside ba. Hasali za su shiga wannan wasa ne babu komai a cikin kansu, babu kuma komai a tattare da kafafunsu, sai dai hutu da suka samu cikakke bayan wannan wasa. Kuma gashi ƙungiyar ta Liverpool a wannan kakar ba a doke ta ba a wasannin ta ko guda ɗaya da ta fita waje take ta fafata. Duka gwagwarmayar da ta yi a gida ne. Rashin nasarar ta guda ɗaya tak a gida ne a wannan kakar da Nottingham Forest ta doke su. Bayan nan kuma duka wasannin ta samu nasarori a cikin su. Can guda nawa ta ɗaya tak shi ma to shi ne abin da kawai suka yi. Kuma dukansu a wajen gida ne ƙungiyar ta Liverpool, a cikin gida ka ƙungiyar ta Liverpool ta fuskanci wannan ƙalubale. Yanzu ne wasanta da za ta fita a waje za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, kuma ta san akwai jan aiki a gabanta idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci.
Tazaran maki 2 tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da ƙungiyar da ke binta a wato teburin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Kuma lokuta guda biyu da suka gabata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta tunkari jerin ƙungiyar daga ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta doke su gabaki ɗaya. A wannan kakar ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin zakaru. Idan ka dubi lissafin yadda yake, Liverpool a wasannin ta guda takwas da suka gabata, kamar da ka sani, ta yi gwagwarmaya da jerin kungiyoyi da ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Real Madrid ta doke ta a duka waɗannan wasanni kuma ta ji kara ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance, amma tuni mai horaswa wato Arne Slot, bayanai suka tabbatar da cewa mai tsaron ragarsa Alisson Becker ya dawo ya shiga cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool da suka dangana ƙasar Sifaniya domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona. Bayanai sun tabbatar da cewa Alexis McAllister zai rasa wannan kara saboda katin gargaɗi da aka bashi sun kai matakin a dakatar da shi. Dama ya cancanci rasa kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton saboda wannan katin gargaɗin, amma yanzu an ɗaga wannan jan katin gargaɗi ya koma wato karawansu da Fulham a ƙarshen mako mai zuwa. Kuma gashi yanzu ma bayanai sun tabbatar da cewa a gasar cin kofin zakaru babu Alisson Becker mai tsaron ragar ƙungiyar. Diogo Jota an gan shi a tawagar atisayen Liverpool, amma babu shi a tawagar 'yan wasa da suka dangana wato ƙasar Sifaniya domin tunkarin wannan wasa. Amma mai tsaron raga Alisson Becker na Liverpool ya ɗauki jakarsa ya shiga cikin wannan jirgi, an dangana da shi, kuma bayanai sun tabbatar da cewa da yiwuwar zai iya dawo bayan daga a wannan kara ƙwarai da gaske. Kai Alisson da Allah da Annabi, kamanta da zancen da Allah da Annabi. Alisson Kele hannun ya zo na ta ƙoƙari, yanzu sai ga an ɗauki Kele a mai da shi benci, Alisson a ce shi ne lamba ɗaya, ba shi dama ya zo ya buga wannan wasan ko ya buga sauran wasannin da ke tafi a gaban Liverpool. Bayan mako 2 ko 3 kuma dusa ki koma. Allah ya sauke, shine kawai abin da zamu ce. Kai a daidai wannan lokaci bara mu je shagon Bala Special Suya mu karɓi wannan sako alaushi, idan mun dawo sai mu dora PSG da Salzburg, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta a duka a gasar ta cin kofin zakaru ta nahiyar Turai.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin shagon Bala Special Suya a daidai wannan lokaci, mu dangana bayanai da suke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG za ta dangana ƙasar Jamus domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg a wannan gasa. PSG akwai matsin lamba a kanta.
Tana fafutuka ƙwarai da gaske na ganin mai horar da ita wato Luis Enrique ya ɗauki wannan matsin lamba da ke kansa, ya kuma rage duk wani kalubalen da yake fuskanta a halin yanzu, musamman a gasar ta cin kofin zakaru. Gwagwarmaya a gasar cin kofin zakaru tabbas abu ne wanda PSG bata ɗauke shi a matsayin abin wasa ba, don ƙungiyar tana iya rasa haƙurinta ga baki ɗaya kan kowane mai horaswa idan har ta tsinci kanta tana gwagwarmaya a gasar cin kofin zakaru. Don mafi akasarin masu horaswa a PSG abin da yasa ake koran su kenan, saboda me aikin su da suke rasawa gwagwarmaya a gasar cin kofin zakaru. Wasu kuma ana ganin cewa fafutukar su na neman lashe kofin ma bai ma gamsar ba ne, shi yasa ake koran su kuma suke rasa aikin su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Gashi Enrique a halin yanzu ƙungiyar sa tana fuskantar ƙalubale na rasa gurbin ta a gasar ta cin kofin zakaru, kuma har da ita ma Salzburg din ƙwarai da gaske. Dan fa PSG tabbas ƙungiya ne wanda take da nasara ɗaya tak a wasannin ta guda biyar da suka fafata, kuma tana mataki na 24 ne ko in ce 25 a wannan teburi tare da maki 4 kacal a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Wannan shine dogon lokaci da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙarƙashin jagorancin Enrique ta taɓa ɗauka ba tare da nasara ba a gasar cin kofin zakaru, kuma shi karan kansa Enrique a gasar cin kofin zakaru a tarihinsa wannan shine dogon lokaci da ya taɓa ɗauka ba tare da nasara ba. Dan idan baka manta ba tun karawansa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona shine lokaci guda ɗaya tak da PSG ta nasara a gasar cin kofin zakaru. Bayan nan a sauran wasanni gwagwarmaya kawai ta yi gabaki ɗaya, saboda ba tabbas bata kwashi maki cikakku kamar da ake tsammani ba, shi yasa take da maki 4 kacal, nasara ɗaya da kuma canjaras guda ɗaya tak a cikin wasanni biyar. Tarihi ne mummuna. Arsenal ta doke ta, ta yi gwagwarmaya a kara da sauran jerin ƙungiyar da ta cinkara a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma tabbas a halin yanzu ta sani akwai jan aiki a gabanta, duk da cewar bata samu nasarar doke jerin ƙungiyar da ta tunkara ba a gasar ta cin kofin zakaru ta hanyar da ya dace. PSG dai za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Stuttgart a watan Janairun shekara ta 2025, kuma tana buƙatar aƙalla maki 6 daga wasannin da guda uku da suka rage a halin yanzu, domin ganin cewa ta samu nasarar tsallakewa zuwa akalla wannan wasan da za a fafata kafin a samu jerin ƙungiyoyi takwas da za su bi takwas ɗin farko a gasar da cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a wannan kakar, kamar da bayanai suka tabbatar. Babban matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan kakar shine magana ta zira ƙwallo a raga, shine gagarumin matsalar su. Na ga dan wasan su na gaba Bradley Barcola yana ta bayanin cewa tabbas wannan nauyi yana kan kafadin yan wasan gaba, dole ne su jajirce kuma su ɗauki wannan nauyin da aka ɗora musu domin su ceto PSG daga kalubalen da take ciki a halin yanzu na maganar rashin zira ƙwallaye. Yanzu na ce Kylian Mbappe ne babu sai ba shoce ba haka ba, amma kuma maganar gaskiya suna ƙoƙarin su yadda suka saba. Ƙwallayen Mbappe nan ne kaɗai da aka zare a cikin togar aka bar su a ruwa, har yanzu ake korafin cewa wai PSG ma bata cin ƙwallo. Yaushe rabon da kaci an ce matsalan PSG ya kasance wai cin ƙwallo ne? Sai dai a maka maganar rashin zuciyarsu, rashin ƙwarewansu wajen tara baya ta hanyar da ya dace da kuma gwagwarmaya da wasu 'yan wasa suke, amma zira ƙwallo a raga bai taɓa zama babban matsalan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba. Amma a halin yanzu shine gagarumin matsalar ta a wannan kakar, gwagwarmayar da take a wasanni ƙwarai da gaske ya kasance haka. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nantes a wasan da suka fafata, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta yi gwagwarmaya. Gashi wasan da suka fafata da Auxerre da aka tashi 0-0 a ƙarshen makon da ya gabata, sun riƙe ƙwallo kashi 73, sun kai harin zira ƙwallo 27, sun yi asarar manyan damammaki guda biyar, wanda mai tsaron ragar ƙungiyar ta Auxerre ya tura ƙwallaye guda 11, wanda hakan ya tilasta PSG karkare wannan wasa ba tare da ƙwallo ko guda ɗaya a raganta ba, wanda wannan ya kasance wasa na uku a jere da ƙungiyar ta PSG ta fafata ba tare da samun nasara ba. Gwagwarmaya a karawa da Nantes ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Auxerre, gashi kuma a halin yanzu suna shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg, wanda ita ma tabbas gwagwarmaya take a wannan gasa na cin kofin zakaru. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Salzburg gwagwarmaya take kamar da na faɗa, tun da jerin ƙungiyoyi irin su menene sunan su Bayer Leverkusen duk sun doke su har da 4-0, ba su ma samu nasara a wannan kakar ba baki ɗaya gasar ta cin kofin zakaru. Tsalle-tsalle kawai suke, abubuwan sai a hankali. Kuma wannan magana ta gaskiya shine dama ne mai kyau wa PSG na ta zira ƙwallaye da kuma dakan matakin nasara. Dama ne mai kyau a hannunsu ba idan suka ga dama kenan su dawo kan matakin nasara su manta da gwagwarmayar suka baki da. Kasan wani lokaci 'yan wasa suna buƙatar irin wannan wasa da za su samu a ɗan washe ƙafa.
A dan zura ƙwallo, a dan saki jiki, a dan buga ƙwallo da kyau. To Salzburg saboda gwagwarmin da suke a gasar cin kofin zakaru, ina ga wannan dama ne mai kyau wa PSG ta dage ta zira ƙwallo ta kuma samu nasara a wannan kara gaskiya. Dan fa idan ka duba zaka ga cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Jamus din Salzburg gwagwarmin ta kai matakin da Brest ma ta doke ta da ci 4-0, kuma a wasannin da ta fafata guda uku a jere da suka gabata duka doke ta akai ba tare da ma sun zira ƙwallo ba. Hasali an zira musu ƙwallaye 9 ne a wannan gasa na cin kofin zakaru. Idan ka bincika za ka gani PSG a wannan mataki kamar da na faɗa dama ne mai kyau a hannunta na ganin ta samu nasarar casa ƙungiyar a halin yanzu, saboda fa ƙungiyar ta wato a menene sunanta Salzburg karawanta da Dynamo Zagreb ma doki ta aka ci 2-0, wanda aka yi tabbatar da cewar ƙungiyar ta yi rashin nasarori a wasanni 6 a jere a gasar cin kofin zakaru a gida. Kwarai da gaske kamar da bayanai suka tabbatar filin wasa na wato Red Bull Arena a daidai wannan gabar. Kawai shi yasa na ga maka dama ne mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg a gaban magoya bayan ta, a gaban walidai, su musu dukan so da ƙauna su kwashi maki 3. Amma dai idan ba ku doke Salzburg ba za ku taɓa cin kwa ba. Shine kawai abin da zan ga maka, babu wanda za ku taɓa ci. Allah dai sauka. Kai mu dangana shagon citysub.ng a daidai wannan lokacin mu karɓi wannan sako. Allah bishi idan mun da sai mu dora. Ka san akwai wasanni. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, je ka sayi data cikin kwanciyar hankali a wannan ɓangaren, ka zo ka kalli wasa a wayanka. Bari in kashe yan gidan kallo kasuwa. In ka saka data naira 300 a wayanka, su sallin mafiya ba. In ka saka data 300 a wayanka, zaka kalli ƙwallo ka gama, ka kalli wasu abubuwa ma ka gama, wani data bai kare ba. Amma kuma ka je ka kalli ƙwallon 300 ka ga shikenan ta tafi. Na kashe yan gidan kallo kasuwa murus ta mutu ga maka daidai wannan lokaci. Amma fa kallon ƙwallo a TV ya fi daɗi kuma. Maganar gaskiya kenan, ka kalle ta a talabijin komai a gaban ka ya fi daɗi. Duk wanda dai ka samu dama ka yi shi, amma kada ka manta ka je shagon citysub.ng ka sai data. Kwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Me kake jira har yanzu baka dangana shafin citysub.ng ka sauke manhajar su ba a wannan mataki? Idan ba baka dangana ba an barka a baya ƙwarai da gaske, saboda idan ka dangana wannan shafi nasu ka samu kwanciyar hankali da kuma sauƙi na sayan data da kuma abubuwa da dama ƙwarai da gaske. Mafi muhimmanci su shine wannan data da kuma katin waya, wanda idan ka samu tabbas za ka yi abin da kake so da data a ko ina kake a faɗin duniya, idan dai kana da wannan manhaja ko kuma kana da daman da za ka iya dangana wannan shafi nasu ta intanet a www.citysub.ng kai tsaye domin ganin cewa ka yi abubuwan da suke da shi a wannan shafi. Akwai data na MTN ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali za ka iya sayan MB 500 akan naira 135, akwai kuma gig 1 akan naira 230, akwai gig 5 akan naira 100 wato 1350. Kazalika ɓangaren Airtel ma ba a bar su a baya ba, saboda akwai data wato MB 500 wanda zai yake zuwa akan naira 145, akwai gig 1 akan naira 280, akwai kuma wato gig 10 akan naira 2650. Bangaren Glo ma ba a bar su a baya ba, saboda suna da MB 500 akan naira 140 da kuma gig 1 akan naira 270. Nine Mobile ma akwai wato MB 500 akan naira 78, akwai kuma gig 1 akan naira 147. Ka dangana wannan shafi nasu ta intanet www.citysub.ng, ka sauke manhajarsa a wannan shafi cikin kwanciyar hankali zaka taka duka wannan rawa kamar yadda na faɗa. Kana sauke manhajar zaka samu damar shiga wannan shafi kai tsaye, wanda kamar yadda babban bankin duniya a daidai wannan lokaci wato CBN ya kawo sabon tsari, zaka yi amfani da wannan KYC nasu da ke wannan manhaja domin ganin cewa ka samu abin da kake buƙata, ka kuma samu damar shiga wannan shafi kai tsaye domin ganin cewa ka yi abin da ya dace. Saboda kamar yadda babban bankin duniya buƙata, dole ne sai ka yi wannan KYC din, inda zaka mallaki account number na musamman wanda zai baka dama na ka shiga wannan shafi ka taka rawar da kake buƙatar takawa. Zaka iya amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, wanda idan ma baka so ka yi amfani da BVN ɗinka ko NIN ɗinka, akwai dama da kake da shi ne amfani da wani wato PIN na musamman da za a turo maka domin ganin cewa ka taka rawar da kake buƙata a wannan shafi ƙwarai da gaske ka sauke data. Za ka iya sayan data a wannan shafi, za ka iya sauke manhajar ka sayi kati, za ka iya dangana shafinsa ta intanet a www.citysub.ng domin ganin cewa ka biya kuɗin wuta na gidanka, ka kuma biya kuɗin gidan talabijin da kake kallo a gidanka, domin ganin cewa ka kalli ƙwallo a wannan ɗaki da kake ciki a kwance a gidanka ƙwarai da gaske. Duka irin waɗannan abubuwa za ka yi su, kuma kana da daman da za ka iya lalubar su akan 070 31289726 domin ganin cewa ka buƙaci dukkan wani Bayani da kake so a baka dangane da wannan shafi na wato citysub.ng a daidai wannan lokaci, ka kira su a waya ko ka dangana shafin su, wanda fa tabbas babu wani tasgaro, babu gwagwarmaya. In ka mallaki data a wannan shafi ko a shafin Kurra, ba za ka fuskanci ƙalubale na samun bayanai ba. Za kuma ka kalli wasanni a ko ina kake a faɗin duniya a wayarka ta hannu da wannan wato manhaja nasu in ka sauƙi data. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon citysub.ng a daidai wannan lokaci, amma mu makale a gasar cin kofin zakaru, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, wadda fa kamar da na faɗa tabbas ƙungiyar tana gwagwarmaya a halin yanzu, musamman a gaban raga. Saboda fa tabbas PSG bayanai sun tabbatar da cewa a kwanakin baya bayan nan tana shirin tunkarar kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu domin ta inganta tawaga. Rahotannin da suka fito a daidai lokacin da suke shirin tunkarar RB Salzburg sun tabbatar da cewa ƙungiyar ana ganin watakila kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ba za ta karkuɗi ba, ba za kuma ta yi cefane ba, duk da cewa ta kalli 'yan wasan baya, ta kuma kalli 'yan wasan gaba, musamman ta gefe, wanda za su shigo su inganta mata tawaga. Bayanan sun nuna cewa PSG tana kallon Goncalo Ramos da ɗan wasa Lucas Hernandez a matsayin sabbin 'yan wasa da za su shiga tawagar PSG ta matakin da ya dace. Bayanan sun nuna cewa PSG za ta mai da hankali ne kan maganan cefanar da 'yan wasa, inda ake ganin Milan Skriniar tare da Randal Kolo Muani su ne 'yan wasan da ƙungiyar ta PSG take nazarin cefanarwa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, kamar da rahotanni suka tabbatar. An bayyana cewar ƙofar PSG a buɗe take domin ganin cewa ta cefanar da waɗannan 'yan wasa, inda ake ganin tana lissafin cefanar da ɗan wasa Randal Kolo Muani akan maƙudan kuɗaɗe masu nauyi, duba da cewar Manchester United ta riga ta tattaba ƙungiyar ta PSG kan ɗan wasa Randal Kolo Muani, kamar da bayanai suka tabbatar. To dai kaji ba shi PSG ba su da shirin yin cefane a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. To idan ba ku cefane ba, sai me za ku yi tsakani da Allah? Irin wannan gwagwarmin da kuke a gaban raga, ku zo ku sayi ni. Yawa, ku zo, ni fa masanin raga ne. Yawa, idan ka lura duk wasannin da nake buga da nake zuwa nake gaya maka, zaka ji na ce maka na sha ƙwallo kaza. Na buga wa Kurra wasa na sha ƙwallo uku. Kwarai da gaske. Na buga wasan da muka fafata na Bala Special Suya na sha biyu. Na je wasan da muka buga wanda na gayyaci Sani Finisha bai zo ba na sha biyar. In dai maganar taɓa zari ne, ko anguwan mu ka je Aboci, in ka je bayan airport ka tambaya waye Nazir Jarmaju, in ka ce Naziru Jarmaju, in dai ka samu wanda suka sani za su ce maka a wannan masanin raga ne. To ku sayi ni kawai ba shi. Kuna saya na shikenan, kun yi ban kwana da duk wani gwagwarmaya wai na maganar zira ƙwallo a raga kun manta da shi. Su Kolo Muani nan duk shiriri ta ne da Allah da in na samu atisayen wata guda shikenan na yi lafiya kawai mallam, sai dai a saka ƙwallo a cikin fili kawai. Mbappe ma waye ne? Kuna wani guri nazarin kun ke ku saye ni ku gani, billahi ladhi na ga maka. Kai mu ajiye PSG a gefe guda, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid birnin Bergamo ta ƙasar Italiya. Za mu je karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a gasar ta cin kofin zakaru a daren wato Talata nan da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Gari ya riga ya ɗau ɗari lokacin. Eh, ɗari ya riga ya sauka. Yawwa, ka saka rigar sanyi ka je, in an ci ku fa lillahi alhamdu, in ka manta rigar sanyi ka ba, in ka ne ba lawan kuma shike hankalin ka kwanta. Ko Abdul Madrid duniya ka zo kai ta kuza Kylian Mbappe a shari'a. Na gaya maka na shiga sansanin su Jamilu Lukuru da shi da su Ibrahim Dokin da suka taso sun mun ja. Na ce musu ni na Atalanta, saboda akwai dan wasa na Ademola Lookman na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Sosai ma kuwa Abdul Madrid duniya har tambaya na yake wai da Osimhen da dan wasa Ademola Lookman waya ko ne? Nace masa ai ba mu haɗi. Yawa, Lukman ai jan wuya ne. Lukman ai ka bashi ƙwallo zai sha maka, zai yanki mutane. Osimhen ba sami akwatin yan 18 kawai shi shine damuwarsa, ai yaki ya dasa ta da ka a raga ko kuma wani abu makamancin haka. Mu dubi wannan kara. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Atalanta birnin Bergamo ta ƙasar Italiya shine wajen da za a fafata wannan wasa ƙwarai da gaske a ranar Talatin nan. Real Madrid ta sani dole ne ta jajirce domin ganin cewa ta karɓi maki a hannun Atalanta. Atalanta ku ba ruwanta, hankalinta a kwance ke, tana mataki mai kyau a teburin gasar cin kofin zakarin ta nahiyar Turai a wannan kakar. Abinda ta mai da hankali akai kawai shine ta yi yunkuri na ganin ta tsinci kanta a cikin jerin ƙungiyoyi takwas na farko wanda za su dangana zagaye na gaba a wannan gasa cikin kwanciyar hankali. Real Madrid ta yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske a wannan kakar. Maki 6 kacal take da shi daga wasanni 5, kuma tana mataki na 24 a wannan teburi na gasar cin kofin zakaru. Atalanta ko tana mataki na 5, maki 11 bayan wasanni guda 5 ta fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru a wannan kakar. Abin da zai burge ka shine Atalanta a halin yanzu dole ne idan ana maganar ƙungiyoyi masu kyau a nahiyar Turai a saka ta ciki. Dan gaskiya suna ƙoƙari.
Yawa, suna matuƙar ƙoƙari, dan yanzu haka na ga maka sun lashe wasannin su guda 9 a jere da suka gabata bayan doke AC Milan da suka yi da ci 2-1 a karawansu a gasar cin kofin Serie A ranar Juma'an da ta gabata. Kuma a halin yanzu suna nan a saman teburin gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya bayan kwasan maki 34 a wasanni 15 da suka murza a wannan gasa na cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya a wannan kakar. Abin da zai burge ka da su shine bayan nasarorin da suka samu a wasanni guda 9 a jere, sun zira ƙwallaye 38 a ragan jerin ƙungiyoyi da suka tunkara. Malam Gian Piero Gasperini ƙungiyarsa tana ƙoƙari ƙwarai da gaske a wannan kakar, suna kuma taka rawa idan ka duba lissafin yadda yake. Gasperini ƙungiyarsa ta gamsar a gasar cin kofin zakaru dan maki 11 ba ƙaramin abu ba ne, nasarori guda 3, canjaras guda 2, wanda hakan ya bar su a mataki na 5 kamar yadda kaji a teburin. Kuma gaskiya sun ɗauki ɗumi a halin yanzu, suna marmarin kowane ne zai zo gaban su ya zo, saboda suna kan ganiyar su. Kuma sun sani daga karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tabbas za su tunkari Barcelona ma a ranar 29 ga watan Janairun shekara ta 2025. Atalanta ta fi ƙoƙari a wajen gida, magana ta gaskiya a wannan kakar. Dan sun yi 0-0 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gida, sun kuma yi 0-0 da Celtic a filin wasan su na Bergamo a ƙasar Italiya. Ƙwallayen su guda 11 da suka zira a wajen gida ne gabaki ɗaya a wasannin su guda 3 da suka samu nasarori duka a wajen gida da suka murza. Sun doke Shakhtar Donetsk har gida, sun doke Stuttgart har gida, sun doke Young Boys har gida. Saboda hakan ya nuna maka suna kan ganiyarsu a wajen gida. Kuma wannan kara da Real Madrid a gida ne. Shin dama ne ga Real Madrid ta ɗauki daman nan ta yi amfani da shi na ganin ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta akan matakin da ya dace? Shine abin da za mu zuba ido akai a halin yanzu magani. Saboda ita ma Real Madrid ta fita wajen gida wasan ta da ya gabata, ta je filin wasa na wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, ta doke su har da ci 3-0 a wannan kara da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Carlo Ancelotti tawagarsa ba isa ba mu ƙaryata ba, dole kuma mu ƙara nana ta cewa tabbas suna gwagwarmaya a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru. Nasara biyu a wasanni 5 ba Real Madrid ba ne. Rashin nasara guda 3 a wasanni 5 a gasar cin kofin zakaru ba abin da Madrid ta saba tafiya akai ba ne a wannan gasa. Yawa, mun san Liverpool ta doke ta, mun san AC Milan ta doke a wasannin ta guda biyu da suka gabata gabaki ɗaya. Wannan ba Madrid din da muka saba gani ba ne a gasar cin kofin zakaru, magana ta gaskiya. Suna gwagwarmaya ne kawai. Tashi faɗi. Ya gwagwarmaya ɗan tsalle nan a duk kusacin haka dai ake tafiya. Kuma gashi Real Madrid tana fafutuka ne a halin yanzu na ganin ta ɗauki maki a wannan kara da Atalanta, wanda tana tsammanin akalla dai a ba su yi ƙoƙari ba su tsinci kansu a waɗannan jerin ƙungiyoyi guda 24 na farko a wannan gasa na cin kofin zakaru, saboda su fafata wannan wasa su kuma nemi gurbin shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Kaga daga Atalanta suna da Salzburg, wanda wannan zan iya ce maka nasara ne kai tsaye. Brest ma ya kamata Madrid kawai ta samu nasara akan su gaba ki cikin kwanciyar hankali. Shine kawai bayani. Akalla dai su tara koda maki 10 ne zai taimaka. Yawwa, a tarihin Real Madrid da take tunkarar jerin ƙungiyoyi daga ƙasar Italiya, ta lashe guda 12, ta canja da 8, ta kuma rashin nasara a guda 18 a wasanni 38 ta murza a wajen gida karawanta da ƙungiyoyi daga ƙasar Italiya, har da AC Milan a ciki ba. Yawa, har da AC Milan a ciki. Amma Real Madrid ta samu nasarori a wasanni 17 daga cikin 19 da suka gabata da jerin ƙungiyoyi da ta tunkara daga ƙasar Italiya. To kaji a 19 da suka gabata a cikin wannan 38 ɗin ta samu nasarori a 17 daga ciki. Kaga abi kenan kaɗai ta kwafsa barin maki da ta yi a wannan gasa na cin kofin zakaru ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Abin zai kasance abin mamaki, abin zai kasance wato abu ne na menene za a ce ne maka abin al'ajabi a karkare wannan gasa na cin kofin zakaru wasannin rukuni babu Madrid a cikin jerin ƙungiyoyi 16 da suka dangana zagaye na gaba a gasar cin kofin zakaru, wanda kuma mafarki mutum yake ga wannan ya san idan ya tashi ya kamata ya sadaka, saboda tabbas ba haka ba, bayanin ba haka yake ba gaskiya ko na minti guda. Yawa, dan kakan wasa guda 28 da suka gabata gabaki ɗaya Madrid a ba sa ƙoƙari ma suna kawo wannan zagaye na 16 akalla kafin a doke su su kuma yi adabo da wannan gasa. To shine dai. Yawa, Carlo Ancelotti wanda ya sani babu kofin kuskure a wannan kara tabbatar da cewa kungiyarsa dole ne ta yi fafutuka a wannan wasa, kuma ya tabbatar da cewa suna da cikakken ƙwarin gwiwa domin ganin cewa sun taka rawa a wannan kara. Ya bayyana cewa sun inganta abubuwa, kuma a halin yanzu Real Madrid tana mataki mai kyau. Kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta shine kara wanda ƙungiyar ta Real Madrid ta sani cewa wasa ne mai matuƙar sarƙaƙiya a cikinsa, amma fa za su jajirce wajen ganin cewa sun karkare wannan shekara ta 2024 akan matakin da ya dace. A cewar Carlo Ancelotti ya ce wasa ne mai ɗimi. Atalanta ƙungiya ne wanda take taka rawar gani.
Sun inganta su ma kamar da mai horo sun yi bayyana daga kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta da suka yi a gasar cin kofin Super Cup, kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai. Ya ce suna kan mataki mai kyau, hankalinsu ya karkata a matakin da dace, kuma dama ne mai kyau a gare su na ganin sun tabbatar da gurbin su a zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru, a cewar Carlo Ancelotti. Ancelotti mai horos da 'yan wasan Real Madrid an tambaye shi dangane da Vinicius Junior. Ya tabbatar da cewar Vinicius ya murmure. Yawa atisayen da suka yi shine zai kasance atisaye mai mahimmancin da za su samu tabbacin cewar shin Rodrigo da Vinicius Junior za su iya tunkaran wannan wasa ko kuwa. Ya ce Rodrigo ma ya murmure, Bellingham ma lafiyarsa kalau 100%, amma sai bayan atisaye ne za su yanke hukunci dangane da shin yaya matakin 'yan wasan za su iya fara wannan kara ko kuwa. Madrid sun farfado, Bellingham yana bala'i. Ya dole ne a yi bayani akan sa ƙwarai da gaske, kuma idan ya jajirce a wannan wasa taka rawa ma na ga maka kai tsaye zan ce maka Madrid za su yi nasara. Saboda shine zuciyar Madrid, shine jininta, shine ruwansu, shine kayan cikinsu, shine kominsu, kashin bayansu gaba ɗaya. Bellingham nan ne. Shine kawai magana ta gaskiya yanzu haka in ba Bellingham babu Real Madrid gaskiya. Kamar da hainin da ake wa Vini, amma shi din ma ya dawo tukuna magani. In Vini da Jude suka dage suka dinga taka rawa a wasannin da suke murza gaba ɗaya, akwai rikici gaskiya. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid an masa tambaya shi wai menene abin da ya canja ne ma tukunna dangane da Jude Bellingham yake bala'in da yake. Yace abubuwa ne masu sauƙi, yawa abubuwa ne masu sauƙin ganewa. Abin da ya canja kawai shine salon wasan da suke buga. Saboda yanzu akwai motsi da yawa a gaban akwatin yadda 18, yanayin da suke hari, kuma ɗan wasan yana cin riban wannan tsalle-tsallen da ake a gaban akwatin yadda 18, yasa suke zira kwallaye. Ya tabbatar da cewa kuma hakan yana da muhimmanci yawa. Hakan kuma yana da muhimmanci sakamakon cewar yana da tasiri akan gudumar da Bellingham yake bayar da kuma irin yanayin tunaninsa a cikin filin wasa. Wannan kan ko shakka babu mun sani Carlo Ancelotti. Ancelotti ya tabbatar da cewa Endrick zai zauna a Real Madrid, Arda Güler ma zai zauna. Eh to wataƙila suna buƙatar lokacin murza wasa kamar da mai horo sun yi bayyana, amma ya bayyana cewa ba shi da son zuciya akan kowane ɗan wasa a Real Madrid, yana iya ƙoƙarin sa ne na ganin ya samu nasarori a wasanni kawai. Ko da ɗan wasa shekararsa 18 ne ko 40, ya bayyana cewa abu guda ɗaya da ya sani shine baya nuna wariya, kuma tabbas dole ne ya bada dama wa dukkan jerin 'yan wasan domin ganin cewar 'yan wasan sun taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kamar da bayanan ya tabbatar. Ya ce ko da babu Endrick ko ba Arda Güler, damuwansa nasara ne a gasar cin kofin zakaru da sauran wasanni da Madrid take murza a wannan kakar kamar da Ancelotti ya bayyana. Ancelotti da ya ce ba ya zo Madrid ba ne ba da dama ƙananan 'yan wasa su buga wasa, kamar da shi dan banza ne wannan, dan iska ba ma ruwansa. Kuma ta da maganan wai zai ba da dama wani ma Aradu ba zai bayar ba, mutum banza ne wallahi mun sani ai. A to shi ne bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Birnin Bergamo ta ƙasar Italiya, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, Ademola Lookman ga kaga Jude Bellingham ka taka rawa kawai shine damuwar mu a wannan kara. Lookman na gaya musu ma, na ce musu ne ina tare da Lookman, ba wai ina tare da Atalanta ba ne ba, a ina tare da Lookman, abin da nace kina kawai shine abin da zan ga maka. To wasanni za a ci gaba da murza su a gasar cin kofin zakaru a ranar Talatan nan, bayan ma za ta tunkari Shakhtar Donetsk, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Wannan wasan zai dumi. Bayer Leverkusen da Inter Milan ƙwarai da gaske zai dumi a wannan gasa na cin kofin zakaru. To a gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita ma shirin da na tunkarar Monaco a wannan gasa na cin kofin zakaru ya ɗauki ɗumi, musamman bayan kalaman da mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal dangane da maganar raunukan 'yan wasa. An tambaye shi dangane da lafiyar Alexander Zinchenko, Riccardo Calafiori da kuma ɗan wasa Gabriel na ƙungiyar ta Arsenal, shin za su damar zalida ne a tsakiyar mako ko koyaya? Mai horaswa Mikel Arteta ya tabbatar da cewa yana fatan haka. Yana fatan haka. Amma dai ya bayyana cewa tambayan ta ƙare ne akan matakin likitoci da kuma masu kula da lafiyar 'yan wasan. Su ne kaɗai za su iya ba shi cikakken bayani na cewar za su da 'yan wasan ko ba za su da ba. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske suna kewar 'yan wasa da yawa musamman a ɓangaren tsaron ba. Amma ya bayyana cewar abu mai kyau a wannan sansani na ƙungiyar ta Arsenal shine 'yan wasan duka da yake amfani da su suna ba shi abin da yake buƙata. Nan da aka tambaye shi dangane da ɗan wasa wato Gabriel cin Arsenal tana kiwonsa ko kuwa, ya bayyana cewa ƙwarai da gaske suna kiwonsa, amma ya ji daɗin rawar da ɗan wasa Jakub Kiwior yake takawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakar, kuma yana iya ƙoƙarinsa na ganin ya cike gurbin da Gabriel Labari a cikin sassanin Arsenal. Ya bayyana cewa tabbas Dan wasa Jakub Kiwior yana ƙoƙari, Jurrien Timber shi ma yana taka tasa rawar a ɓangaren da dan wasa wato Ricardo Calafiori ya bari, inda ya jinjina Thomas Partey shi ma na rawar da yake taka ƙwarai da gaske a gurbin lamba biyu da ake saka shi. Ya bayyana cewa Jorginho shi ma yana taka rawa kuma ƙwarai da gaske na nuna bajinta, inda mai horazon ya bayyana cewa 'yan wasan duka suna ƙoƙari kuma yana jin daɗin rawar da suke taka domin ganin cewa Arsenal ta inganta, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal daga bakin mai horaswa Mikel Arteta a daidai wannan lokaci. To, karawanku da Monaco duk shine a gaban ku a halin yanzu. Kuma za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. To su kan ma yanzu in babu Jakub Kiwior, in babu Gabriel ma ga Kiwior nan ba a zira musu ƙwallo da sauransu, ko da yake Gabriel shine dan wasan da yake taimaka musu suna dasa ƙwallaye da karaga. In babu Gabriel babu ƙwallo a zare kenan ba. Kaga kuma su Arsenal yanzu in banda ƙwallo a bugun kusurwan nan shine kadai abin da suka mai da hankali akai, ba sa komai. Ka gani abin da yake faruwa shine ko na riga na yi nazari akan abin, na gano cewa sun saka jikinsu ne ga baki ɗaya, yanzu sun ma daina yin wani abu sai wannan bugun kusurwan kawai shine abin da suke so su samu domin ganin cewa sun zira ƙwallo, saboda suna ganin hankalin duniya karkata, su kuma suna so su tabbatar da cewa ko da hankalin duniya na kansu a wannan gurbi za su ci gaba da zira ƙwallo a wannan mataki. Ko kuma wannan babban kuskure ne. Babu ƙungiyar da taɓa lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da bugun kusurwa. Magana ta gaskiya, sai ka iya cin a bugun kusurwa, ka ci ta a bugun tazara, ka ci ƙwallo a bugun wasa yadda ake fafatawa yadda aka saba duka ta ko'ina, gabas da yamma, kudu da arewa, kuma ka tare gidanka da kyau. Yawa, ka tare gidanka da kyau. Ka gwagwarmayar sa a baya tare gida ne Arsenal, yanzu kuma sun da matakin gwagwarmaya na zira ƙwallo a raga. Arsenal dai a bar wannan matsalan a koma wancan. Allah dai kyauta. Ban san siya Kabiru direban tirela suke ji idan Arsenal tana irin wannan gwagwarmaya ba. Sai an taho fa tiryan tiryan kamar za a abin arziki, kamar yadda suke a wasannin su guda uku da suka gabata kafin wannan wasan da suka burza da Fulham. Suka yi tuntuɓe karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, kafin sannan sun doke jerin ƙungiyoyi guda uku inda suka zira ƙwallaye goma sha nawa. Haba malam. Suka casa Forest 3-0, suka doki Sporting 5, suka doki West Ham 5, suka casa Manchester United 2. Ƙwallo 15 a wasa huɗu suka ci. Kawai sai suka zo kara da Fulham, kawai sai suka saki jikinsu, shikenan. Fulham sai suka tsaya. Daga ƙarshe abin ya ƙare, Arsenal ta kwafsa. Arsenal dai kai, inna lillahi. Wallahi an sa musu hannu ne ina ka. Gaskiya in maka ta da ya ya ce akwai wanda suka sa Manchester United hannu. Eh, ƙwarai da gaske ce, eh an sa musu hannu. To ina ga Arsenal ma an sa musu hannu ne. Eh, ya kamata su dinga ɗaukan maki a lokuta masu muhimmanci, amma ba sa iya haka. Allah ya sauke. Ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City tana shirin tunkaran Juventus ne a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, kamar da bayanai suka tabbatar. Mai horas da ita wato Pep Guardiola ana sa ran cewar zai gana da manema labarai a ranar wato Talata nan a daidai lokacin da zai ba da bayani dangane da tawagarsa, kamar da bayanai suka tabbatar. To Juventus dai za ta shiga wannan wasa da Manchester City ne. City tana da jerin 'yan wasan baya mutum uku kacal masu lafiya a halin yanzu. Za su tunkari Juventus, za su tunkari Manchester United. A gana da Pep zai tabbas zai ba mu bayani dangane da maganar raunukan 'yan wasan. Waye ne shirya, waye bai shirya ba, waye zai iya, waye ba zai iya ba. Za mu yi dakon waɗannan bayanai daga bakin Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City, wanda ya zaka fa bayanai sun tabbatar da cewa an gama sauraron ƙara a kotu dangane da wannan dokoki 115 ɗin da City ta karya. An karkare sauraron ƙara, yanzu hukunci kawai ake dako na shin yaya ne abin zai kasance a kotu dangane da City da kuma waɗannan dokoki da kuma bayanai da za su fito daga bakin lauyi da za su gama nazari akan wannan shari'a su ba mu bayani akai. Gashi kuma sun ja kaya a wannan gasar da aka shirya na cin kofin Club World Cup ɗin nan na ga maka. Billahi lazi a Club World Cup ba da Manchester City da Chelsea su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu wanda bayanai suka tabbatar da cewa za su samu maƙudan kuɗaɗe aƙalla fam miliyan 50 zuwa 60 saboda zuwa wannan gasan kawai. Ba wai fa dan sun ci gasan ba, a zuwa su buga gasan kawai za su samu wannan kuɗi fam miliyan 50 zuwa 60 na wato gasar cin kofin Club World Cup kamar da bayanai suka tabbatar. Dan akwai wani yarjejeniyar kuɗaɗe ne masu kauri da aka kulla, ina ga maka fam biliyan 1 ko ce dala biliyan 1 game da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar dangane da wato haskaka wannan gasa na cin kofin Club World Cup ɗin. Dala biliyan 1, kai mal, kuɗi suna ƙwallo ina ga maka, billahi azim. Dala biliyan 1 shine kuɗin da aka kulle yarjejeniya na haskaka wasanni na gasar cin kofin Club World Cup a talabijin. Kuma shine dalilin da ya tabbatar da cewa City da ƙungiyar ƙwallon kafa da Chelsea za su karɓi fam miliyan aƙalla 50 zuwa 60 na zuwa gasan fa kawai. Ka je gasan kawai shine zaka samu wannan kuɗin. Baka taka leda ba, kawai ka je shikenan. Wannan kuɗin zuwa ne. Kuɗin sauran kuma yana zuwa na zagayen wasanni da su zura ƙwallo da sauransu duk za su fito daga baya. Kaga dai akalla kowace ƙungiya tana tsammanin wani dala fam miliyan 100 kenan haka.
Akalla. Yi saboda idan ka je tunda kuɗin zuwa kaɗai fam miliyan 60, kaga fam miliyan 40 ko baka komai ba a wasannin rukuni ya kamata ka same sa. Eh, sosai ma kuwa. Ya kamata ka samu waɗannan kuɗaɗen ƙwarai da gaske. Bari dai mu jira mu gani lamarin zai kasancewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City da Chelsea a gasar cin kofin Club World Cup ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Kai mu makale a cikin sansanin Chelsea. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila Paul Mason ya yi imanin cewa Cole Palmer shine ɗan wasan da zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na ganin ta lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya tabbatar da cewa Palmer yana da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata, nagartarsa, iya ƙwallo, ko ma menene ake buƙata duka yana da shi na ganin ya kai Chelsea ga tudun mun tsira a fafutukarta na ganin akalla nan da wasu 'yan shekaru ta lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Paul Mason yana ganin Cole Palmer yana da wannan gabaki ɗaya. Yawa. Dan ya nuna iyakar iyawansa a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ƙwarai da gaske. Tun bayan barinsa Manchester City ma gaskiya zuwansa Chelsea nan Cole Palmer yayi bala'i dan a kakan wasa guda biyu kawai da ya fafata. Ai na ka bayanin nan. Na ce maka a wasannin da ya murza da kakan wasan da ta gabata zuwa yanzu da basu fi 47 ba baki ɗaya, gashi yana da tallafin zira ƙwallo da ƙwallaye da ya zira guda 50. Ƙwallo 39 ina ga tallafin zira ƙwallo guda 11 kamar yadda alƙalamin da ƙididdiga suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske ko 13 12 ne kaza ce. Eh, 39 49 50 guda 11 daidai ne. Ƙwarai ku da gaske guda 11 kamar yadda bayanai suka nuna. To me zaka ce dangane da Cole Palmer a halin yanzu malam? Bala'i kawai yake, ƙwallayensa guda biyu a ragar Tottenham, yana da ƙwallo uku a ragar Manchester United, har City kansu ya ci su a bugun da kai sai mai tsaron gida a filin wasa na Stamford Bridge. Ya ci kowa dan banzan yaro. Ina ga maka ba shi da mutunci shi ma ko na minti guda. Wanda suke buga fantasy sun sani ai. Wato lambobi suna magana da kansu, kuma bayanin Paul Mason gaskiya ne saboda in kana buƙatar ɗan wasan da zai dinga taka maka rawa a lokutan da kake buƙata. Cole Palmer kuma yana wannan kai tsaye ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a halin yanzu. Bari dai mu ga yadda wannan kaka za ta karkare tunda su Nazifi duk sun ce wai gasar cin kofin waye za su ci Premier za su yi kaza kaza da shi da Abubakar Umar ɗan kanki ana ta baki wallahi tallahi su baba Abba ana nan ana baki za a ci Premier. Allah kyauta. Bari dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Kai mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana birnin Barcelona kafin mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sai shugaban magoya baya IB za su zo na sani da shi da su Muhammad Zamba suna korafin cewa an bisa ƙarshe amma juyawa take, kowa zai karɓi rabansa dole ne. Eh, dole ne. Kamar yadda Nottingham suka baku rabon ku dole ni ma zan baku rabon ku yadda aka saba ni ai. To a cikin sansanin Barcelona bari ga muku wani abu kafin yi bayanin da zan yi. Sani na kuwa ya ƙara wulaƙanci yanzu. Ya saka har da Ferran Torres a cikin lissafin sa yana ta kuza masa a shari'a gaba ki ɗaya. Duk da na ga a sansanin Barcelona sun fi mai da hankali akan lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Nura Wailare shi kuma damuwarsa a kori mai horoswa ne kawai. Mai horos bayan wasa na wasa saboda Allah. Hansi Flick menene maka da zaka ta dage a kore shi? Bari in ga muku ɗaya daga cikin matsalolinku. Ko da yake kun sani da yawa daga cikin ku wasu ne har yanzu suka yadda. Amma Frenkie de Jong da kuke gani ko a radin Allah da gaske matsala ne shi. Magana ta gaskiya dan a ƙwallaye takwas da suka gabata da aka zira Barcelona a wasannin su guda shida da suka gabata, Frenkie de Jong yana cikin fili aka zira shida daga ciki. A kuma mintuna 540 ne da ya kamata a ce ya buga fa ya buga minti 151 aka zira waɗannan ƙwallaye shidan gaba ki ɗaya. Wasannin guda biyar mintuna 500 wasa guda shida kai mintuna 540 ne. Frenkie de Jong ya buga 151 an ci ƙwallaye shida da shi a cikin fili. Kaga bi kaɗai aka zira babu shi kenan. Shi yasa na ce maka yana ɗaya daga cikin matsalolin Barcelona a halin yanzu. Maganar Sani na kwane fa a tura shi Ajax kawai ya koma gida. Kawai ya koma gida. Ni kai na shugaban magoya bani bana. A rado za mu haɗu da shi zai ka kansa ai. Ni ne zai ka kansa za mu haɗu da shi za mu yi bar za mu zo mu ido huɗu. Eh, nan ne za mu gane ƙwarai da gaske. Amma dai tabbas Barcelona ta sani cewar dan wasa Frenkie de Jong a halin yanzu bayani shine ko ai haƙuri da kan gane sa kafin ai amfani da shi. Inda Barcelona take buƙatar 'yan wasa kuma yanzu shine ɓangaren tsaron bayan nan. Amma zan so in ga tawagar 'yan wasa da shi Hansi Flick zai ɗiba su dangana birnin Dortmund domin tunkarar Borussia Dortmund a gasar cin kofin zakarun gaskiya. Ya kamata ya bada dama wa ɗan wasa Ronald Araujo ya dawo. Dan na ga maka ɓangaren tsaron bayan nan Inigo Martinez da Pau Cubarsi suna buƙatar hutu. Shi yasa suke wasu kurakuran ma'alin yanzu. Hutu kuma mai matuƙar muhimmanci shine abin da suke so. Dan in ba haka ba akwai damuwa. Ka kalli wannan ƙwallon da Real Betis ta sha ƙarshen wannan wasa ta kafan mai sunan Inigo ya kamata ya take ƙwallon nan ya kamata. A bai ƙoƙari ba kenan. Amma ƙwallon ta wuce ya gaji gaskiya. Ya huta idan ya huta sai ya dawo. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance amma dai Frenkie de Jong yana ɗaya daga cikin matsalolin Barcelona tabbas lambobi sun tabbatar da haka kuma ya kamata mu gaskata.
Ƙwallaye shida daga cikin takwas da aka zira kana ciki a wasanni shida da suka gabata, kuma a hakan mintuna 151 kacal ka buga a mintuna 540. Haba Frankie, haba Frankie. Hakan ya bada kyautan bugun da kasi mai tsaron gida a Real Betis. Kai, Allah wadaran naka lalace. A sassanin Manchester United da ya kamata ku ɗauki Frenkie de Jong ɗin nan ku basu. Manchester United bayanai sun tabbatar da cewa fa yanzu an koma matakin nuna ya zane. Wannan ya ci laifin wannan ne, wannan ya ci laifin wancan ne. Dan naga sun ɗauki laifin ajiye Erik ten Hag a Manchester United sun ɗora Dan Ashworth. An ci laifinsa ne aka ce fa Joshua Zirkzee. An ci laifinsa ne da aka yi komi a United. Laifinsa ne abubuwa ba sa tafiya a halin yanzu yadda ya kamata. To, ba da kun je kuna sallamar Alex Ferguson kuna cewa shine matsalan ku ba. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Dan Ashworth, ko in ce Jason menene su Jim Ratcliffe, wanda yake da mallakin harkar ƙwallon kafa a United gabaki ɗaya kashi 28 na ƙungiyar, ya ji a jikinsa cewa Dan Ashworth mutum ne wanda bai sa jiki ta hanyar da ya dace domin ganin cewa sun taka rawa wajen ɗauko mai horaswa da ya dace ba. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa yana ganin mutumin ne wanda ya kasance Dan Ashworth ɗin bai kalli waje na yanayi da suka zo kasuwar musanya 'yan wasa da maganan kame horaswa, ya kalli fiye da abin da ya sani. Ka gane, kamar a ce ɗakin nan, kana cikin ɗakin nan, to shi Jason Wilcox ko in ce Dan Ashworth, Sir Jim Ratcliffe afuwa, yana tsammanin Dan Ashworth ya kalli fiye da cikin ɗakin, ya duba waje, ya duba ko ina da ko ina kafin ya tantance kuma su ga waye ne za su kawo. To ina ganin Dan Ashworth bai wannan ba. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa Sir Jim Ratcliffe yana ganin cewa a halin yanzu ya ɗaga yatsa tare da ɗaga idansa ya kalli Dan Ashworth ta hanyar da ya dace, musamman a daidai lokacin da ya tafi hutu kwana 2 kacal bayan zuwan Ruben Amorim Manchester United. Yanzu ku tsaya mu ɗan koma baya kaɗan. Maganar da suka yi na cewa an ɗora laifin ajiye Erik ten Hag a Manchester United kan Dan Ashworth. Amma ka san kafin zuwan Dan Ashworth ne aka sallami Eric, aka ajiye Erik ten Hag. Ashworth ya kama aiki watan Yuli ne ba. Ten Hag tabbatar da ajiye shi a watan Yuni. Bambancin wata guda a tsakani. To, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu dai Dan Ashworth wannan hutun da ya tafi na kwana 2 hutu ne wanda ya bayyana cewa bai isa tsallake wannan hutu ba saboda matsala ne na iyalansa, ya sa ya ɗauki wannan hutu ƙwarai da gaske. Kuma an yi ganawa na musamman na daraktocin Manchester United a watan Nuwamba, babu shi kamar da bayanai suka tabbatar. Tun anan ne aka gane cewa ƙwarai da gaske akwai matsala, kuma a ƙarshe Ratcliffe ya yanke hukuncin sallamar Ashworth daga aikinsa a Manchester United. Omar Berrada an bayyana cewar shi a halin yanzu shine mutumin da ɓangarori daga sassa daban-daban a birnin Manchester suka gamsu da abin da yake. Don kuma Berrada shi da kansa an bayyana cewa ya gamsu kuma duba rawar da shi ma Ruben Amorim yake taka a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Yawa, saboda Umar Berrada ana ganin cewar ƙwarai da gaske yayi aiki tukuru kuma yana kan aiki tukuru. Yana nan yana ta gana da mutane sansanin Manchester United, ya gana da wannan, ya gana da wancan, yana yunkuri na ganin cewa an inganta abubuwa, kuma yana yunkuri na ganin cewa abubuwa sun inganta a cikin sansanin Manchester United. Yawa, Umar Berrada ya gamsu ƙwarai da gaske da abin da Amorim shi ma yake, kuma shi ma an gamsu da rawar da ke taka. An bayyana cewa a cikin sansanin United a halin yanzu yanayin yadda abubuwa suke tafiya ƙwarai da gaskiya bar mutane a cikin sansanin Manchester United din akan matakin da ba a tsammani, musamman idan aka so ka matakin gwagwarmaya, musamman bayan Manchester United ta sallami ma'aikatan ta 250 kamar yadda bayanai suka nuna. Kuma gashi an haɗa da Dan Ashworth a cikin wannan lissafi a yunkurin su na ganin sun rage kuɗaɗe da suke kashewa a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To kaga ai labari ya kai mun da kenan. Eh, labari ya da sabo, ba mu sani ba a cikin mutanen da aka sallama ko an haɗa da wasu magoya baya. Eh, ina ga wasu magoya bayan an kore su, irin su Gambo Umar, wataƙila ku duba dai, wataƙila an tura masa saƙo na cewa an sallami ku kai ko manya. Ɗayan biyu dai, ina ga ya kamata magoya bayan mu ba su shawara su duba wannan ƙwarai da gaske su ga yadda abin zai kasance. Amma shi da kansa Sir Jim Ratcliffe ɗin ya tabbatar da cewa shi ba wai yana yanke hukunce-hukunce shi da kansa bane a cikin Manchester United ba. Ya ce shi yana ɗaya daga cikin mutane da suke tallafa a yanke waɗannan hukunce-hukunce saboda yana so ya kasance a cikin waɗanda suke yanke wannan hukunci kuma ya samu cikakken masaniya dangane da abubuwan da suke tafiya a cikin Manchester United a cikin waɗannan bayanai. To ka ji shi ma Dan Ashworth hukuncin da aka yanke na sallaman sa ƙwarai da gaskiya nuna cewar Ratcliffe yana da masaniya kenan, kuma yana ɗaya daga cikin mutane, tunda mun sani an nuna bayanai sun tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin mutane wanda suka yi wannan yunkuri, ko shi ne ma mutumin da ya jajirce akan sallaman Dan Ashworth. Dan bayanai sun tabbatar a halin yanzu na cewa yana cikin hanzari ne akan duk abubuwan da yake, kuma yana ganin idan abubuwa ba sa tafiya yana so kawai a yi yunkuri na ganin an inganta su cikin sauri, an sallami wanda za a sallama, a kawo waɗanda suka dace domin su inganta masa ƙungiya. Ka ji bayanin shi Ratcliffe kenan, babu haƙuri a lamarin sa ko na minti guda. Amma aka ga aji ta naka yazo na ta muku shirme ko Alex Ferguson ina. Allah ya kyauta.
Kai a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattaunawa, duk da cewar mun san United za ta shirin tunkarar Victoria Plzen, Amorim zai gana da magoya baya ko in ce da manema labarai. Eh ƙwarai, manema labarai dai. A daidai wannan gabar nake cewa mun lafiya, kai subscribing domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. Bisalam.